Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, za mu yi bayani akan abubuwa guda uku. Abu na farko shine sanarwar listing da KuCoin ta yi na Seed. Sannan sai abu na biyu, a update na Time Farm akan abin da ya shafi listing. Abu na uku, wanda shine yafi komai muhimmanci, shine da za ku yi connecting na Sui wallet fiye da ɗaya, biyu ko uku na Seed. So ku kalli bidiyon na ƙarshe domin ku ga yadda ake. In ba kai subscribe channel ɗin ba, kai subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa, wannan shine zai baka damar samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan ku share na bidiyon nan domin wasu masu amfana. So zan je cikin Telegram channel ɗinmu in nuna muku. So wannan shine update da Time Farm suka yi akan Telegram channel nasu. Kun gani sun ce March, sannan sun sa wasu exchangeoji kamar guda biyar. Ok, TimeX, Bybit, KuCoin, Coinbase, sai kuma StoneFi DEX. To wannan abin da suke nufi a nan, muna tunanin cewa kamar sun gama da watan March ne, ba wai listing a March suke nufi ba. Ai za ku ga good good uku aka yi a ƙasa. So alamun kamar sun gama da exchange a watan March. Muna sa rai a April za a yi listing nashi kenan. Da ƙasa mai suka ce? "The clock is ticking", lokaci yana tafiya kenan. "And you won't want to miss what is next." Ba sa so ka rasa menene za su yi gaba. Stay tuned. So wannan shine update na wato na Time Farm wanda yake da muhimmanci sosai. Sannan duka waɗannan abubuwan muna sa su a channel ɗinmu na Telegram, muna yin update. Sai duk wannan update ɗin din yau ne da kuke gani. Akwai link a ƙarƙashin bidiyon nan description, ku duba shi domin ku gani yadda ake. Sannan zan nuna muku yadda ake duba link a description insha Allah in ban manta ba. Sannan sai update ɗin nan na KuCoin. Wannan Twitter handle ɗinsu ne na KuCoin, verify handle ɗinsu ne na Twitter. Bari in je in nuna muku. Kun ga akan handle ɗin nake ma, posting ɗin yana ɗan ƙasa kaɗan. Kun ga posting ɗin nan. So sun sanar za su yi listing ɗin Seed a 1 ga watan April, kamar yadda suka sanar kwanaki muka gaya muku 10 10 AM, 10 AM UTC, that is ƙarfe 11 kenan namu na nan. So wannan shine sanarwa mai daɗi da muka samu. Sannan deposit za a fara shi very soon, wanda za mu zo mu faɗa muku. Abu na gaba wanda ya fi komai muhimmanci shine yadda za ka yi connecting wallet na Sui fiye da ɗaya, da in kana da account na Seed fiye da ɗaya kenan. Wasu suna da biyu, wasu suna da uku. Ya za ka yi? Zan je cikin Sui wallet ɗina. Nan Sui wallet ne. Zan je ɓangaren apps ɗin nan, zan shiga main account ɗina. Ok, zan taɓa nan in je dashboard. Kun ga wannan shine main account ɗina da na yi connecting. Me zan yi gaba? Zan yi exit ɗin nan, in fita gare shi, in fita shi, in koma in kashe nan domin in komo farko. Sai ka buɗe wani wallet ɗin. Idan ka taɓa nan wajen, za ku ga arrow a gefen wallet address ɗina a home. Ai za ku ga nan na zo home, na zo ko sai na zo sai na taɓa arrow nan. So arrow nan duka wannan wallet ɗina ne, ina da wallet da yawa na su. So abin da za ka yi shine in ka buɗe nan kai za ka ga in ka zo ƙasan, a ƙasan wallet address ɗinka za ka ga manage ɗin nan, sai ka taɓa manage. So in ka taɓa manage, sai ku ƙara zuwa can ƙasa, za ku ga add account, sai ku taɓa add account. So in ku taɓa add account, sai ku taɓa create a new passphrase account. In kuma kana da passphrase daban, sai ka importing. Wannan kowa ya iya. So in kai haka kenan, automatically wannan account da ka buɗe na biyu shine zai hau. Kamar yanzu nan wajen, ai kun ga wanda yake a kai nawa shine mai 3123 ɗin nan. Ai za ku ga an rubuta current a jikin shi. Idan ina so na ɗora wani, in na dawo farko haka, in na taɓa arrow nan, in kai biyu ne da kai, za ka ga bin ana. So duk wanda kake so za ka taɓa. Ina fata kun gane. Kuma dai tunda ka san ƙarshen adireshin da ka buɗe na bayan nan sabon, baka da matsala. In ka je wajen connecting zai tantance ma. Bari in nuna muku. Misali yanzu na zo ɓangaren apps, na shiga nan, zan shiga address na Seed ɗin wanda zan rubuta shi in full saboda zan sa link ɗin shi ƙarƙashin bidiyon nan, sai ku duba shi. Slash dashboard. To zan je. To yanzu zai buƙaci in yi connecting. Akwai abin da nake so in nuna muku mai mahimmanci.
Zan zaɓi Telegram da nake so ne connecting. In kuka lura za ku ga Telegram ɗina ba ɗaya ba ne ba, Telegram ɗina biyu ne. Idan kana so kai connecting da wani Telegram ɗin, misali a ce Telegram ɗinka ɗaya ne amma account uku ne da shi. Bari in nuna muku wannan abun. Yanzu kamar nan Telegram ɗin nan nawa, in ka taɓa nan ai account uku ne. So wataƙila yanzu account 2 nake so ne connecting, to sai ka zaɓe shi. Sai ka zaɓe shi ka hau wajen, sannan za ka koma ka zo kai connecting ɗin. Ina fata kun gane. Yanzu akan account ɗin da nake so ne connecting ne a Telegram, za ku sai ka shiga, zai je kan shi. Ban taɓa yin connecting da account ɗin ba. Zan taɓa start, zan taɓa login. Shikenan ya successful. Sai ka koma, za ka ga ya hau. Yauwa, kamar yadda kuke gani yanzu na shiga account ɗin. Abin da zai nuna ma a nan ba connect zai nuna ma ba, link zai nuna ma. Link to wallet. Kuna kallo ko? Ba zai baka dama kai connect ba, kuma wannan wallet ɗin ita ce ta account ɗina na baya. Kun gane ko? To daga ƙasan nan za ku ga an rubuta connect another wallet. Gashi nan na taɓa shi, nan za ka taɓa. So sai dawo normal yanda yake da. Kun gane? Kun ga yanzu ya zo farko yanda yake da. To dama in dai kai login kai log out zai nuna maka link ne. Link ɗin kuma in ka ce za ka yi ba zai ba, saboda wallet ɗin ka riga ka yi linking ɗinta da account ɗinka na Telegram na ɗayan. So wannan shine inda ake samun kuskure. To yanzu sai kai connecting lafiya lau. Sai ka taɓa su. To zai baka wallet wallet shine abin da na gaya muku ɗazu. Ai ka san wallet ɗin da ka buɗe ta biyu. To sai ka je ka nemo ta. In biyu ne da kai dama za ka ganta ita ce ta ƙasa. To ko sai ka zaɓe ta. In ka zaɓe ta sai kai connecting lafiya lau. Kun gani na yi confirming. Za ka yi signing. So yanzu kun ga na yi signing, na yi gashi nan sun ce successfully linked Sui wallet. So ba ruwanka da TON tunda dama concern ɗinmu shine Sui. So wannan shine abin da yasa muka dage akan wani connection ɗin, saboda sun ce lalle sai an yi. Sannan wannan kun ga yadda ake. In kana so kuma kai wani account ɗin again, za ka taɓa exit ɗin nan. Ka yi log out ɗin shi kenan, amma fa connection ɗin yana nan. Ina fata kun gane. Sai ka koma Telegram ɗinka, ka je ka shiga wannan account ɗin da kake so. Misali idan shine na ukun nan sai ka shige shi. In shine wannan kenan sai ka shige shi, sai ka zo ka ƙara mai yanda muka yi ɗin can. Ka koma, ba sai ma ka shiga wallet ɗin ba, daga nan ɗin kana iya connecting tunda ka san wallet wallet ɗinka. In kuma baka yi creating ba ne, shine za ka koma farko, ka dawo nan home, ka zo ka yi creating kamar yadda nuna muku ɗazu. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan ina fata kun gane yadda ake yin abin nan. Idan akwai wani da bai gane ba, kun magana a ƙarshen bidiyon nan. Sannan akwai links na abubuwanmu na handle handle ɗinmu duka, da Telegram ɗin, da WhatsApp group namu ma, da har da Facebook. So kuna iya joining domin ku ringa samun updates masu inganci. Ba ma sa updates wanda yake ba mu da tabbacin shi. Sai an jima.